والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin, 2 da wata na Zulqa'ida, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da nawa ne yake 21 da wata na biyar, watan Mayu, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun fikihu a wannan majalisin mai tarin albarka a cikin wannan masallacin na An-Nur da yake Premier Cassis a wannan gari mai tarin albarka na Tawa. Muna cikin littafin Al-Muqaddimatul Iziyya lil Jama'ati Al-Azhariyya, wallafar Abil Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shadhili alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda yau za mu tashi darasi na uku a cikin jerin darussan wannan littafi, kusan kuma darasi na 38 a cikin jerin karatutuka da muke gabatarwa a wannan masallacin na An-Nur. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen bayanin da malai yake muna a fasalin abin da ya shafi waton game da sha'ani maitatul adami, abin da ya shafi hukuncin maskai da makamancinsa. Daga yau za mu tashi sabon karatu ko? Malai ce faslun, fasli da ya zo ya rarrabe mu tsakanin abun da ya wuce da kuma abun da zai zo nan gaba. Tajibu izalatun najasati an thawbil musalli wa badanihi wa makanihi. Mal ya ce wannan sabon fasli ne buɗe, sai ce faslun, fasli akan abun da ya shafi hukumul najasa, hukuncin najasa a addinin musulunci. Mal ya ce tajibu izalatun najasati, ya wajiba gusar da kazanta. Annajasa shine kazanta, annajasatu kazanta. To malace ya wajiba a gusar da kazanta an thawbil musalli, a tufafin almusalli wanda yake nihin yin sallah. Kaka fasara da cewa mai yin sallah. Almusalli bi ma'ana alladhi almuridu salah ko alladhi yuridu salah, wanda yake so, yake nufin yayi sallah, shi ake nihi da shi. To malace ya wajiba a gusar da kazanta daga tufafin wanda yake niyyar yin sallah, wa badanihi, haka ma ya gusar da kazanta game da abin da ya shafi jikinsa, wa makanihi, da kuma abin da ya shafi waton wurin da zai yi sallah. Ashe ana buƙatar wanda zai yi sallah ya lura da ababe guda uku. Na farin, tufafinsa; na biyu, jikinsa karan kansa; na uku kuma wurin da zai yi sallah. Dole ya kasance tufafin da zaka yi sallah da su tufafi ne masu tsarki, babu najasa tattare da su. Ina fatan mun fahimta. Idan ka ce najasa, dangin bawali da kashi da mani da mazi da sauran ababe wanda suke kawa da wannan abu. Wannan wajibi ne mutun ya tabbatar tufafin da zai sallah da su babu najasa a ciki, domin idan yayi sallah da najasa tattare da wannan kayan, to sallar bata yi ba. Haka abin da ya shafi jikinsa, ya tabbatar babu kazanta a tattare shi, ma'ana ya zamanto ko yayi wani kashi bai wanke ba, ko yayi wani bawali bai tsaftace kansa ba da makamancin wani, ya zamanto ko yana tare yana cikin hali na mazi, ay afa mani, ko kuma tana cikin hali na jinin haila da jinin biki. Wannan baya halitta ta yi sallah face sai ta gusar da wannan abun, sai ta yi wanka domin tsaftace kanta daga cikin wannan kazantar. Ina fatar mun fahimci karatun. Mafhum? Tayyib. Wa makanihi, da kuma wurin da za a yi sallah. Wurin da za ka yi sallah dole kasance wuri ne tsaftatacce wanda babu najasa a kansa, babu kazanta akan wannan wurin. Dole ya zamanto inda za ka yi sallah wannan wurin waton babu wani abu na kazanta a tattare shi. Ma'ana ya zamanto ba wuri ba ne wanda ke da kwai shara, ake zubda shara inda bai kamata ba a yi sallah, ko kuma inda ake yin bawuli da makamancin wurin da ke da kwai najasa. Malace huwa ma tumasuhu a'da'uhu idza kana zakiran laha qadiran ala izalatiha bil ma'il mutlaq. Da yake zancen gudda kazanta, sai ce huwa ma tumasuhu a'da'uhu, Shine abunda gabobinsa suke shafa, abunda gabobinsa yake shafawa. Duk abunda gabarsa za ta shafa na wanda zaka ma'ana zai iya taba ta kenan ko kenan ya ganta, abunda yake yana gani, don najisa da baka gani baka babu hukunci akan ta. Ina ba da mu fahimta. Da mutun zai zo yayi sallah bai san ba a tufafinsa akwai wani abu na bawali misali, baya da laifi, sallar tayi. Amma idan har gabobinsa yana tabanta, ya ganta, to wannan sallar ba ta yi ba. Ina ba ta mafi. Amma in baya gani ka wannan hukuncin sallar lafiya lau take. Idza kana zakiran laha, idan ya kasance yana mai tuna da ita wannan najasar, idan ya kasance yana mai tuna da wannan najasar, kuma qadiran ala izalatiha, yana da ikon gusar da wannan ita najasar, bil ma'il mutlaqi, da ruwa sakakku, ruwa al mutlaq, al ma'u tahir al matuhur, ruwa masu tsarki, al mutahhar afwan, masu tsarki kuma masu tsarkakewa, shine al ma'ul mutlaq, sakakku ruwa. Wannan wanda bai fara yin sallah ba ake zance akan sa. Wanda bai fara yin sallah ba, to dole in akwai najasa a tattare da tufafinsa, jikinsa, wurin da zai sallah, ya gusar da wannan najasar da ruwa da suke tsarkakakku, masu tsarki, masu tsarkakewa. Wannan muyi karatu a kansa. Wanda kuma yana tare da wannan najasar ba ya manta ba, in ya manta Allah ba zai kama sa da laifi ba, domin rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, abunda kai bisa kuskure Allah baya kaka maka da laifi. Haka manzon Allah sai yake cewa, ya ce inna Allah tajawaza an ummati thalatha, Allah ya yafewa, ya doke wa al'umma ta abu guda uku. Abu guda uku Allah baya kama al'ummar manzon Allah da laifi a kansa. Abu na farin annisiyani, duk abunda suka yi bisa mantuwa, duk abunda mutun yayi bisa mantuwa Allah ba zai kama su da laifi ba. Abu na biyu, abunda aka tilasta mutun a gun yin sa, abunda aka tilasta mutun akan yin sa, abu kuma kuskure, abunda kai bisa kuskure Allah baya kama ka da laifi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malaka to falau azalaha bi ghairihi wa salla lam tasihha as-salah. Falau azalaha, da za a ce wanda zai yi sallar, da za a ce wanda zai yi sallar yayi sallah da najasa, bai gusar da wannan kazantar ba ta hanyar abin da ya cancanta ya gusar da shi, ta hanyar ruwa at-tahir al-mutahhar, ruwa masu tsarki wanda ya kamata suke tsarkakewa ko. To mallai ce lam tasihha as-salatu, sallasa bata inganta ba, bata yi ba. Mutun ne ya zo yayi sallah, mutun ne ya zo yayi sallah yana tare da cewa jikinsa akwai najasa, sai ya ɗauko ruwan da ba sa tsarkakarwa sai ya wanke wannan najasar da wannan ruwan. To idan yayi sallah a wannan hali sallarsa bata yi ba. Shi ne malai yake so mu fahimta. Yanzu misali muka ce daga cikin ruwan da ba sa tsarkakewa, misalin ruwan da sikari suka shiga a cikin, afwan, ruwan da suke da kazanta, a wani ruwan gwallo suka shiga cikin ruwa, to sai mutun ya wanke abun ruwan tufafinsa da shi, kaga wannan bai wadatar masa ba, dole sai ya samu ruwa tsarkaka kusan nan yayi amfani da su gun wanke tufafinsa. Ina fatar mun fahimta. Amma kai idan yayi sallah, idan mutun yayi sallah da najasa bai tuna ba, kuma bai da ikon gusar da ita, to sallar sa muka ce tana nan lafiyar talau. Shi ma da sharadin idan ya kasance lokacin sallar ya kusa fita, in ji wasu malamai. Misali, mutum ne yayi sallah da riga, ashe saman rigarsa akwai mani, shi ya manta akwai abin mani akai, kaga zai wanke ko ya karkare ko, to bai yi ba, bai wanke wannan maniyin ba, sai ya je yayi sallah da ita. Sai da yayi da sallah sai ya tuna cewa wannan rigar, ko kuma yana cikin sallar ƙarshe ka a ƙarshe, sai tuna cewa wannan rigar tasa akwai mani ta tare da ita. To nan malamai su masa hukunci guda biyu. Hukuncin farko shine idan zai iya sallame sallar, zai ci gaba ne da sallar. Idan ya san cewa lokaci zai wadatar masa bayan wannan sallar da yake yi, kamar in ya ida ta akwai lokacin sallar bai fita ba, zai iya yin sallah wata, ya je ya wanke wannan kazantar, ya zo ya sake sabuwar sallah lokacin sallah bai fita, suka ce to zai yanke sallah ya je yayi wannan ne.
Kun fahimta? Idan kuma ya zamanto lokacin bai wadatar da shi, babu lokacin da zai iya tafiya yayi sabuwar sallah, lokacin sallar ya kusa fita, to wannan sallar ta wadatar masa, ba sai ya sake sabuwar sallah ba, inji malamai. Wallahu ta'ala a'lamu wa ajal. Malai ce falau azalaha, da za a ce shi wanda yake nihi sallah zai gusar da kazantar bi ghairihi, da wani ruwan da ba masu tsarkin ba, masu tsarkakewa, wa salla, kuma yayi sallah a wannan hali, lam tasihha as-salatu, sallarsa bata inganta ba, bata yi ba. Wa idza saqata 'ala al-musalli wa huwa fi as-salati najasatun, idan wata kazanta najasa ta fado wa mai sallah, mutun ne yana cikin halin sallah, yanzu wancan bai fara ba, wannan kuma yana cikin sallah ne, sai wata najasa ta fado masa. Na daga cikin najasa misali jini najasa ne ko? Mun yi karatu akai. Jini najasa ne, na jini na mutu, na haila da makamancin sa, duk jini najasa ne. To mutun ne yake sallah, to kuma sai misali sai jini, wani abu najasa ta fito masa, ko idan ko mani, mu ɗauki misalin mani ko bawali, sai ya samu fitowar mani yana cikin sallah, to wannan sallar malaka cewa batalat salatu, sallar ta lalace. Kun fahimta? Haka abin da ya shafi duk abin da yake najasa, idan ya abu kamma wanda yake yin sallah, to sallarsa ta lalace. Mace ce take yin sallah, mu doka ɓangaren mata, su suke fama da wannan ɓangaren jini ko? Mace ce take yin sallah, sauranta tana cikin tahiya ko kuma ta zo ruku'in ƙarshe, sai jini ya zo mata, taji kwararar jini a jikinta, to wannan sallar ta lalace, ba wannan sallar. Ina ba da mafahimta. Mafhum? Shine cewa idza saqata alal musalli wa huwa fi salati najasatun batalat salatuhu. Idan wata najasa ta sabka akan mai sallah, da sharadin ya zamanto wannan najasa ta sauka akan sa ne, a jikin sa ne, a jikin sa ne. Amma idan wani mushe ne, wani daga cikin abin da muka ambata na najasa, sai ya fado a inda mutun yake sallah gefe sa, baya cutar da sallar. Amma idan abun ya fado a kanka, to sallar ta samu matsala, ta samu matsala. Ina ba da mun fahimta. Mafhum? Mun karanto a satin da ga cewa idan mutun yayi amai, amai ba najasa ba ne, sai in abincin da mutun ya ci yami ya canza kala. To tambaya a nan, mutun ne yake sallah sai yayi amai, aman da ya canza kala, to ya gundin sallar take? Na'am. Mutun ne yana sallar farilla sai yayi amai cikin sallah, a halin da yake cikin sallah, kuma wannan aman da yayi ya canza daga yanayin abincin, ya canza daga yanayin da yake, ya hukuncin sallar take? Kun ga nan najasa ta fado masa ko? To batalat salatuhu kenan. Ina ba da mu fahimta. Saboda da amma idan ya kasance wannan aman bai canza ba daga yadda yake, da yadda abinci, yadda ya ci abincin haka ya maido sa, to ya hukuncin sallar? Ta nan lafiya luba na sa ta tare da shi. Wakaza idza zakara wa huwa fi salati anna bi thawbihi aw badnihi aw makanihi najasatun. Haka ma idan mutun yana cikin sallah sai ya tuna cewa a jikinsa ko a hohurin da yake sallah ko najasa, sallar ta lalace. Kana cikin sallah sai ka tuna cewa ai rigarka dazu yaro ya mata bawali, kuma yaron ya girma, kuma baka sa ruwa ba, to wannan sallar kawai ta tashi daga aiki. Zaka yanke ka je ka wanke wannan kazantar, sai ka dawo ka sake sabuwar sallah. Ina ba dar mafahimta. Mafo tayyib. Haka wurin da mutun yake yin sallah sai ka tuna cewa ashe tafin da kake sallah a kansa wani abu ne sa ya same sa, kuma baka wanke ba, kaga baya yiwa kai sallah akai sai ka wanke wannan abun. Wa idza kana al-makanu najisan waja'ala alayhi satiran Tehran kathifan bi musallathatin ay sakhinan jazat as-salatu alayhi mutlaqa. Idan mutun ya zo yin sallah sai kasance a inda zai yi sallah akai, a inda zai yi sallah akai akwai najasa, alamin tura abun nan, a inda zai yi sallah akai akwai najasa, tafin da yake sallah akan sa akwai najasa sama, sai ya dora masa wani abu mai yauni. Kun baita? Sai ya dora wani abu mai yauni akai, to wannan abun ya wadatar masa. Ba sai ku kun fahimta ba. Kai ne ka shefe tafi zaka yi sallah, kana cikin sallah sai ka tuna cewa ashe, ko kuma zaka yi sallah sai ka tuna cewa akwai najasa a kansa. To kuma a jikinka misalin akwai barna, rawani, kaga yana da yauni ko bai da yauni? Yana da yauni ko? To sai ka ɗauko wannan barnan ka dora a inda najasa take, to ya wadatar maka. Ina ba ta mafahimta. Ba ku gane ba? Na'am. Mas'ala ce ta a inda mutum zai yi sallah akai. Kai ne ka zo yin sallah, kana cikin sallah sai ka tuna, ka fara sai ka tuna ashe abin da kake sallah a kansa akwai najasa ta shiga, najasa dan kana gani. To kuma sai a tattare da kai akwai wani abu mai yauni, misali muka ce barna, sai ka cire wannan barnar sai ka dora a inda najasa take, sai ka rufe wannan najasar. To shikenan wannan abin ya wadatar maka, zaka ci gaba da sallarka. Kun gane yanzu? Mafhum? Tayyib. Waja'ala alaihi satiran Tehran, amma da shar'in wannan abun da zaka dora ya zamanto abu ne mai tsarki. Dole sai wannan abun da zaka dora, ba dole sai barna ba, duk wani abu mai yauni, wani raga ne, wani bargo ne, ya zamanto mai tsarki ne. Sannan kuma kasifan, mai yauni, ba sake sake ba haka, reretu ba reretu ba, abu mai kabri ba leje ba. Eh, a rawani mai kabri ai ana samun mai kabri ko? Akwai mai kabri kuma akwai wanda yake wanda mara kabli. To ana ya ce kasifan, abu mai zamanto mai kabri, ai ko da bai da kabrin kana iya ka nade sa, ka limke sa ko sai ka dora, kaga an samu kabri a nan ai ko? Wannan najisa ce sai ka rihe wannan, ka rufe wannan hurin da najisa da take. Mafhum? Yace kasifan ma'ana mai kabri, bi musallatati da sa'un shi bi musallata, sa mai dan da guda uku, ai sakhinan, ya ce shine abu mai yauni, abu mai yauni. Yace jazati salatu alaihi mutlaqan, ya halitta ai sallah akan sa kai tsaye, ya halitta ai sallah kan wannan abun kai tsaye, tunda ka dora masa abun da ya rihe wannan najasar. Mu ƙara gaba, mun bace wannan mas'alar. Yace a'ani lil maridi, ina nihin wanda baya da lafiya, ina nihin wanda baya da lafiya, ma'anar wanda bai da lafiya kenan. Wasahihi alama rajjahu Ibn Yunus, da kuma wanda yake da lafiya akan abin da Ibn Yunus ya rajjaha, akan abin da Ibn Yunus ya rajjaha. Wannan mas'alar ma suka ce da wanda bai da lafiya da marar lafiya da wanda ke da lafiya dukkan su daidai ne, za su iya amfani da abu mai yauni wajen rihe najasa da suke sallah akai don su ci gaba da yin sallar su. Ina fatar mun fahimta. Wannan babin jama'a ya karantar da mu ababe kamar haka, cewa na farin gudda kazanta akan jikinka wajibi ne, gudda kazanta akan inda kake, inda zaka yi sallah wajibi ne, gudda kazanta a tufafinka shi ma wajibi ne. Sannan kuma idan mutum yana sallah kuma ga najasa a tattare da shi, to wannan sallar ta lalace, zai yanke sallah ne. Amma idan akwai lokacin da, idan ba lokaci, to kuma babu laihi akan sallarsa. Sai kuma mas'ala ta ƙarshe shine idan mutum yana sallah ga wurin da ke da najasa, to zai nemo abin da yake da yauni ne ya dora akan sa dan ya samu ci gaba da yin sallarsa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai fasali na gaba ko mala ce faslun, fasali da ya zo ya rarrabe mana tsakanin abun da ya wuce da kuma abun da zai zo. Yu'fa an yasirid dami, an yasirid dami mutlaqan, a'ni sawa'un kana dama haidin aw nifasin aw maitatin ra'ahu fi salah. Mala ce yu'fa, ana rangwamtawa. Musa rangwame ko me rangwame? Na'am, ana sawwakawa, an sauƙaƙa, shine rangwame. To mala ce yu'fa, ana rangwamtawa, ana sawwaka ma ay an yasiri dam, akan jini dan kadan ne da ya fita akan jikin mutum, kadannin jini da ya fita a jikin mutum ko ya awa ya hawa kansa da ya gani a jikinsa, to ana arangonta masa, ma'ana ba zai yanke sallah ba. Malace mutlaqan, Kai tsaye mutlaqan kowane irin jini ne. Ina ba ta mun fahimta, in dai jinin dan kadan ne, in dai jinin dan kadan ne, yasir ne, abu ne kadan ne mai sauƙi, to malai ce an rangwanta maka wannan abun baya illata sallar dan annabi Adam. Mafhum? Sai ya ce sawa'un kana dama haidin, ba bambance zaman to jinin haila ne, au dama nifasin ko jinin biki, da jinin haila da jinin biki idan dan kadan ne, malai ya ce baya bata sallar mai yin sallah. In har jinin dan abu ne kilis baya bata sallah, ana rangonta masa, ana rangonta masa. Aw maitacin ko kuma mushe, musa mushe aiko maskai, to shi ma ana rangonta mu wannan abun. Ra'ahu fi salati, da ya gansa a cikin sallah, aw kharijaha ko kuma a wajen sallah, min jasadihi, daga jikinsa, aw ghairihi ko kuma wani jikin nasa. Abinda malai nihi, idan mutun ya zo yin sallah sai ga jini dan kadan yana cikin sallah ko kuma ya fita daga cikin sallar, sai ga jini kadan a rigarsa, jini kadan a rigarsa, wannan jini ya zamanto ga namiji jini ne na jimuwa da makamancinsa, ko da mace kuma jinin haila ne da makamancinsa, sai zamanto jinin dan kadan ne ta gansa a jikin, dan kadan ne, ba bai taka kara ya karya ba. Ina ba ta ku fahimta. To wannan an rangwanta, baya ga cikin abin da zai kawo cikas a cikin sallah. Allah ya sa muna gane abin da nake so mu hararo, abin da malai yake karantar da mu. Mun bayyance sa. Haka abin da ya shafi wajen sallah, mutum sai da ida sallah sai ya ga abun jini a jikinsa, amma jinin dan kadan ne, bai bata sallar, bai bata sallar ba. Aw kharijaha fi salati aw kharijaha, cikin sallah ne gansa ko kuma wajen sallah. A cikin sallah ne mutun ya ga wannan jinin ko kuma a wajen sallah, baya bata sallar wanda yake yin sallah. Min jasadihi, a jikin ne kuma, aw ghairihi ko kuma a wajen jikin ne, ma'ana a jikinka ne ko a tufafi ko a wurin da kake yin sallah. Wurare guda uku ne kenan, ko a jikinka a saman fatarka, ko kuma a saman tufafinka kayanka, ko kuma a wurin da zaka yi sallah. In dai jinin dan kaɗan ne, malam ya ce baya daga cikin abin da zai bata sallar, an rangwanta maka, ba tsananta ba akan wannan. Sai malam yake cewa mun fahimci wannan aiko jini idan mace ta yi sallah, misali mace ce ta je ta yi sallah, da ta ida sai ta ga abun jinin haila a tsananta, abun jinin haila kaɗan, ya gudun sallah ta yake? Na'am, akwai sallah ta ko? Amma inda yawa ne fa babu sallah. Kai ne ka zo kana cikin sallah sai ka danga ka yanke kaza misali, sai ka ga abun jinin dan kadan ta tsargo maka, sai ka gansa a jikinka, ya hukunta sallar yake? Akwai sallar. Amma da mai yawa ne, wannan sallar ta samu matsala, sai ka wanke wannan najasar, domin jini najasa ne. Mun bai ci karatun ko? To shine abin da malai yake so mu gane, kuma Allah ya sa mun gane wannan. Mafhum? Tayyib. Sai na'am. Eh. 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 Liman ne yake sallah sai jini yake fita, ya samu jimuwa, jini yake fita a jikinsa, shi bai sani ba. Kace bai sani ba, ai mun karanto hadisi dazun nan, duk abin da mutum bai sani ba akai Allah bai kama sa da laifi. Duk abin da mutum bai sani ba Allah baya kama sa da laifi. Yanzu misali, bari in baka misali. Mutum ne ya musulunta, misali mutum ne ya musulunta, sabon musulunci ne, to bai san a musulunci shan giya haramun ba ne. Kawai dizutar na yi, kawai sai ya yi dan giya, sai ya zo ya kwalbe da kansa. A musulunci bai da laifi, saboda dalili bai bi ba, bai sani ba. Amma da ya san cewa a dokar musulunci haramun ne shan giya, ya sha, yayi laifi. Amma tunda bai sani ba, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Ina ba da mafahimta. Kusan musulunci abu ne wanda yake da tsari kware da gaske, akwai tausayawa kware, akwai tausayi sosai a cikin addinin musulunci. Allah ya samu fahimta, Allah ya ganar da mu.
Mala ya ce wa yasiril qayhi sadid, da kuma kadannin alqayhi sadid, shine ruwan kurji da suke fitowa, ruwan da suke fitowa na kurji. Idan mutun yayi ya jimu, akwai wasu ruwa suke tattaruwa tare da shi ko wasu ruwa da suke fitowa. To wannan ruwan kazanta, wannan najasa ne, mun karanta satin da gaba cewa najasa ne. To sai wannan ruwan ya fito maka amma kadan ni kana cikin halin sallah, to bai taba sallar ka ba. Amma in kuma diyawa ne, to kuma an samu matsala saboda akwai sa tattare da mutum. Ina ba mun fahimta. Wal yasiru ma duna dirham, malaci abin da ake ni da al yasir, ana ta cewa al yasir al yasir, to miye wai al yasir? Sai ce shine ma duna dirham, abin da bai kai dirhami ba. Wal muradu bid dirham, abin da ake ni dirhami a nan, ay bid dirham al baghli, ay ad-da'iratu allati takunu bi batini az-zira' min al baghli. Idan ka ɗauki alfadari, ai kun san ka fada abin nan, abin nan, kafar gaba ta alfadari, me ake ce mata? Kafa ta gaba ta dabba, me ake ce mata? Ta da suna. Eh, akwai wani suna da gare ta da Hausa. To kafar shi ta gaba shi ne a samu kamar wani dan ron haka. In ka ɗauki alfadari, alfadari yana da wani dan ron a kafas ta gaba. To wannan dan rolkin shi da ake ni da dirham. To irin wannan baya cutarwa cikin sallar mai sallah. Ina fatan mun fahimta. Wa an athari ad-dummali, haka kuma an rangwanta game da abin da ya shafi kufan maruru. Musa maruru ko? Maruru. Idan mutun ya yayi maruru, ai yana barin alamu a jiki ko? To wannan abun ne ya bari na kufai na alamun baya ga cikin abun da ke cutarwa game da mai sallah. Mafhum? Idza lam yunka au ay lam yu'sar, idan har ba a matse sa ba, idan har ba a matse marurun ba, idan har ba a matse sa ba, to baya ga cikin abun da ke bata sallah. Amma idan aka matse, to wannan ruwan menene, me hukuncin sa a musulunci? Najasa ce. Idan ya tabi kayanka, najasa ta tabi mi? Ta tabi jikinka. Masa ko kun gane ba wai? Maruru idan ya fito wa mutum sai aka matse sa, sai suka wannan ruwan suka tabi jikinsa, to jikinsa najasa ta taba wannan, dole sai ya wanke wannan wurin. Mun fahimta? In kaya ne, in wurin da zai sallah. Amma in ba a matse ba, baya cutarwa, baya ga cikin abin da zai taba sallar sa. Wallahu ta'ala a'lam. Mali ya ce wa an dammil baraghithi, haka kuma abin da ya shahi jinin albaraghith. Albaraghith satin da gabata na ga muku sunan sa a turanci ko? Muka ce bargus, me sunan shi? Mun yi zancen sunan shi a nan. Wanda wasu malamai suna kiran albaraghis da kaska. Ai mun san kaska ko? Eh? Kaska mitai? Me shan jini. Me ake ce mata da turanci? Ba kiya bace? A bukin da turanci kiya ce ko kaska? Eh. Shine kiya. To pisuha, P U C A. Eh. Okay. To dange duka dai dange ne ko? Almuhim, shi albaraghith a larabcin ka doka, in ka doka zai baka wani abu ne kamar yana kama da kaska ta ɓangaren, kamar yana kuma yana kawa da abun nan, da me yake da suna, kenkeso. Eh, shi dai a turanci ana ce masa peace. Yana kawa da kenkeso, sai dai ba kenkeso ba ne.
To me ake ce masa da Hausa? Shi ake ce ma da Turanci peace, P U C A, da Larabci ake ce masa albarghuth. Wallahu ta'ala a'lam. Mala yake cewa watinil matar, da kuma caban ruwan sama. Idan aka yi ruwan sama, idan aka yi ruwan sama, wannan ruwan sai caban ya, sai mai misalin mai moto ya zo ya watsa maka, ko mai mota ya zo kawai baya gani ka ba da gangan ba, kawai sai ya watsa ka sa agu masu yi da ganganci, ko akwai wanda Allah ya gani ba da ganganci ba ne ko, to sai ya watsa maka. To wannan taban baya ga cikin abin da zai zama to najasa, ba najasa bace. Ko bayanta? Ruwan Allah ne aka yi ruwan sama, sai kawai suka watsu akan ka, tabo yau ruwan suka watsu akan ka, to wannan ruwan ba najasa bace, baya cikin abin da zai hana ka tahiya masallaci ka ce a'a ai najasa ta tabe ka, ba ta cikin najasa. Ina ba da mun fahimta. Amma da sharadi suka ce in wa in kanatin qadratu fihi, koda ko akwai kazanta, idan mun to ruwan akwai kazanta a ciki, sai in kazantar ta fito fili an ganta kiri da muzu, irin ruwan kashi ne, ruwan bawali ne, ga suna an fito fili kiri da muzu an gansu, ana ganin alamu, ana ganin abun a fili, to a lokacin ne wannan ruwan za su zamanto na najasa a cikin. Amma in har ba a ganin najasar, kazantar, koda ko akwai ta a ciki, to bai cutarwa. Mun bayyana? Na'am, Mal Ismail, a dinga tambaya wata kila zan abun nan. Eh. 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 Eh, ba sa cutar gebe, ba ruwan sama ba ne, ba sa cutarwa. Sai in akwai kazanta, kaga kazantar dewa a ciki ta bayyana kiri da muzu, to lokacin ne abun yake kamar ruwan gota da makamanta. Amma in dai ruwan sama muka ce, ba mu ce ruwan kwata ba. Akwai bambanci tsakanin ruwan kwata da ruwan sama. Eh, su ruwan kwata ya sa ce, amma ruwan Allah ko ba na sa ba ne, masu tsarki ne. Daga yau duk wanda mai mota ya zo ya watsa mai ruwa zai je masallaci, kawai ba sa ka wanke wanke ba, je ke sallar ka. Na in dai ruwan wanki ne wannan kazanta ne, in sai an kare ruwan wanki ne da ruwan mani da duka a wanki ki a zuwa zaman titi, wannan kazanta ne. Kuna zance ruwan sama ne fa, ruwan sama kawai ruwan Allah, amma irin ruwan da za a zubo na gida daga san abin da ke cike ba, sun yi makal makal kamar an dafa malku. Sai irin wannan ruwa sai ka nemi ruwa ka wanke saboda nisa ce. Mun fahimci karatun? Wallahu ta'ala a'lam. Malace aw yakuna laha aynun qa'ima, ko ya zamanto ana ganin ta ko kuma ya zamanto tarin jaya a cikin ruwan. Wallahu ta'ala a'lam. Faslin ƙarshe da za mu karanta, ko akwai lokaci? Faslun fara'idul wudu'i, faslin da zai kanta da mu farillan arwallah. Yanzu mun kare zancen abin da shayi dangin najasa, an yi zancen ruwa, an yi zancen duk abin da yake najasa, yanzu mun gano sa, abin da ba najasa ba shi ma yanzu mun gano sa, sai mu je da arwallah. Malace fara'idul wudu'i sab'atun, farillan arwallah guda bakwai ne. Gun malaman malikiya gaba ɗaya guda bakwai ne, sabanin wasu malamai wanda ba malikiya ba suka ce guda biyar ne, wasu ma suka ce guda huɗu ne. Malace al'ula, farilla na farin, idan aka ce alfardu shi da abin da Ubangiji ya umarce ka da ka aikata, abin da Ubangiji ya nemi ka aikata, aikatawa ta tilasta dole, shine farilla. Abinda Allah ya nemi da ka aikata shi a bisa tilas, shi ake ce ma farilla. Duk abin da aka ce ka yi sa kuma bisa tilas, tilas ka yi, to wannan farilla ne. Yanzu kaga kamar sallah farilla ce, azumi farilla ne, zakka da mai kuɗi farilla ne, aikin haji da mai kuɗi farilla ne. Ba wani kira ka ce Annabi Ibrahim bai kira ka ba, waye yake kira dama? Ba wani Annabi Ibrahim bai kira ka ba, kawai niyya ce, kawai ka kulla niyya Alhaji, kawai malaka kama hayya ka je ka talabbaik Allahumma labbaik. Ina fatar mun fahimci karatun ko? Masha Allah. Mali yake cewa al'ula na farin anniyatu, yin niyya. Niyya farilla ce, kudurtawa a zuci wannan wajibi ne ka kudurta a zuci. Wahiyal qasd bil qalbi, shine mutun ya kudurta a zuciyarsa, a zuciyarka ka kudurta cewa za ka yi arwalla domin gudda duk don ka samu, don ta halitta maka yin bautar Allah subhanahu wataala. Domin ba a ibada ta sallah da tawafi sai da mi, sai da arwalla.
Inda ghasli wajhihi, wannan ne malai ɗauko ta da aiki wajen wanke fuskarsa. Ma'ana mutun zai kudurta niyyar yin arwalla ne a lokacin da ya zo wanke huska. Idan a fahimtar malam a nan, mu fahimci abin da kyau, lokacin da ka zo zaka wanke bakin hannaye, ka kwarkwara baki, ka shaka maci, duka wannan ba za ka kulla niyya ba, sai in ka zo wajen wanke huska. Wannan kuma cika karo daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma fi aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa niyya na ta tun farko. Abin da sa mala ya ce inda wajhihi, wajen huska, saboda a Qur'ani mai girma Allah ya fara da huska ne. Yace ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum. Kaga sai aka fara ku wanke fuskokinku. To kenan in za a fara, za a kudurta niyya, to ana ɗaukar niyya ne a ina? A wajen wanke huska. To sai mu ce masa Allah ya ƙara wa malan nisan kwana da imani da ikhlasi, ya ji kansa kuma. Amma niyya ana ta ne tun kafin a fara arwalla. Mun fahimci karatu? Tun kafin zaka fara Allah, zaka kudurta niyyan yin arwalla don bautar Allah subhanahu wataala. Mafhum? Tayyib. Yace aw raf'a hadithin, ko kuma ɗauki hadith, gudda hadathi. To miye hadathi? Hadathi shine duk abin da zai haramta maka yin arwalla, yin sallah. Duk abin da zai haramta wa mutun yin sallah shine shi hadasi. Idan mutun yayi bawali baya iya yin sallah sai yayi arwalla. Haka idan mutun janaba ta kama sa baya iya yin sallah sai yayi wanka. Shi yasa hadasi kashi biyu ne, akwai alhadisul asghar, akwai alhadisu alakbar. Akwai hadasin da kawai in kai arwalla ta wadatar. Yanzu misalin mazi, idan mutum mazi ya fito masa kai arwalla zai kawai ta wadatar masa. Idan mutum yayi bawali arwalla zai yi. Idan mutum yayi bayan gari arwalla zashi. Amma idan mutum jinin haila, mace jinin haila ya zo mata, dan tayi arwalla bai bata damar ta je ta sallah sai tayi wanka. Idan mani ya fito mutum koda bai yi jima'i ba, in mani ya fito mutum koda ko a mafalki ne, ko ta hanyar wasanni ko ta hanyar kalle-kalle sai mani ya fito masa, to zai yayi wanka, zai samu damar yin ibada ta sallah. Ina fatar mun fahimta. Wannan kaga alhadisu alakbar kenan. To sai malai yake cewa aw istibahata ma kana alhadisu mani'an minhu, ko kuma halittar da abin da hadasi yake hana wa mutun yi. Hadasi na hana ɗauka alqur'ani mai girma. Hadasi idan mutum bai yayi bawali ba a son ya ɗauki qur'ani sai yayi arwalla. Idan mutum na cikin janaba, hatta ruwa inji wasu malamai suka ce ba a yarda ba ya sha sai yayi arwalla. Agun wasu malumai idan mutum na cikin janaba har ruwa ba a yarda ka sha ba sai kai arwalla. Ina ba ta kun fahimta. Kuma sun kawo dalilai masu ƙarfi ba. Suka ce matsalar da ke da kwai zama da janaba shi kansa yana da illoli kware da gaske. Shi yasa ai manzon sallan ya rakasa da wanda bai iya wanka kai tsaye yayi arwalla. Wanda wani lokaci muka samu dama za mu baje abun yadda ya kamata ya fito fili, kowa ya gano irin matsalar ke ciki. In mun zo a cikin babin abin da shahi wankan janaba da ikon Allah subhanahu wataala. Ina fatar mun fahimta. Sai malai ce athaniyatu, farilla ta biyu, ghaslu jami'il wajhi, wanke gaba ɗayan fuska, mutun ya wanke dukkanin fuskarsa. Wa hadduhu, iyakar fuskar inda ake ce ma huskan tulan a wajen tsawo a longerkinta. Malai ya ce min manabiti sha'ril ra'si al-mu'tadi ila akhir adh-dhaqni. Ana kiran huska daga inda matsarar gashi take fitowa, inda gashin mutun yake tsira, matsarar gashi wanda yake al-mu'tadi sananne ga kowa. Ai kowa ya san gashi yana matsararsa daga goshi ne ko? To daga wannan goshin, daga nan inda gashin kai ya tsira yayi sama, to daga nan abin da ya zaka habarka duk ana kiransa huska. Kuma in ka zo arwala duka zaka wanki. Ko kun fahimta? Kusa akwai suna arwalla sai mutum kawai ya wanke bakin huska, bakin dare nan, bai wanke ƙasa nan, baka wanke huska ba. Haɓar mutum na daga cikin huska abin da zai wankewa a arwalla. Haɓa na daga cikin huska.
Ko mun fahimta? Daga duk wanda bai da geme mai yawa irin nawa, duk wanda bai da geme in ya zo wajen arwalla, to har haɓasa sai ka har haɓaka sai ka wanke gaba ɗaya, duka waskace. Da biya ga ce arzikin shi longerkin abun daga in matsalar gashi zawa ila zaqan, ila akhir zaqan, zuwa ƙarshen haɓa. Ina ne haɓa take? To ƙarshen haɓa kenan sai ka wanke har ƙasa kenan ko? Mun fahimci karatun? Da haka wayanda ba sa wanke nan sai su kula da kyawu. Mala ya ce wa ardan, kuma larjarkin ita huskar, ma bainal udhnaini, abinda ke tsakanin kunne guda biyu, daga wannan matsalar kunya zawa matsalar kunya, shine larjarkin huska. Longel kuma daga matsalar gashi zawa haba, ashe daga nan duka sai ka wanke ko ina, ba nan ba ne kawai ake muke ake, a'a, har wannan inda kunya take, matsalar kunyan nan duka zaka wanke zawa wancan matsalar kunyar baki ɗaya. Ina fatar mun fahimta. Yace wa yatafaqqadu fi ghaslihi asarir jabhatihi, wa hiya at-takamish allati takunu fil jabhati. Wa yatafaqqadu, mutun zai bibiyi, fi ghaslihi, gun wanke huskarsa, asarir jabhatihi. Kusa akwai wanda Allah ya musu wasu abun nan da huska ko wasu tamuke tamuke a huska. Kun bayyana me ake ce musu da Hausa? Zaka ga mutun kamar fatar ta dan ba zazana ba, a'a, fata ta dan saki, ta game, ta takume kamar jiki to ko tso irin tso irin gidan wannan. To wannan abun gaba ɗaya sai duka nan sai ka bibiyi sa. Ko kai abun sama sama, sai ka bibiyo duka inda abun ya shafa. Ina fatar mu fahimta. Shine asariri jabhatihi, goshi in ya tamuke, in ya tamuke akwai tamuwa tare da shi, to duka sai ka bi wannan wurin ka wanke sa. Wa zahirash shafataini, malace da kuma kan labba, kan labba in mutum yana wanke huska, agun wanke huska labban ka wanke shi saman shi sama na cikin abin da ake wankewa, saboda ai yana cikin mi, yana cikin huska ko? Masha Allah. Shi yasa mutane da yawa suna kwaba ta ko? Mutane da yawa suna kuskure wajen arwalla, kuma ba a yin sallah sai an yi arwalla. Yadda ƙasar ba yadda za a yi kai to takarar shugaban ƙasar nan baka da diploma ko? Haka ne, ba yadda za ka yi kai sallah sai ka yi arwalla. Haka ne, idan ko ka hito za a yi rijita kinka ko? Haka idan kai sallah ba arwalla ba ta yi ba. Allah ya datar da mu. Sai fa da yake cewa wa ma bainal mankhiraini, da kuma abin da ke tsakanin hudan kunne, ai hudan kunne guda bi, mankhirain nan huda hanci, huda hanci, hudar hanci, shi ma duka abin da ke nan sai ka wanke, duka yana cikin huska sai ka wanke sa. Ana so abin da karatun kokof mu gano komi da komi saboda kad mu raga. Sai yake cewa wayajibu takhlilu sha'r al-lihyati al-khafifa, ya wajiba, wajibi ne tun ya tsefe gashin gemen sa in har ya kasance al-khafif, marar kabri, marar yawa. Idan mutum baya da tarin gashin geme, in ya zo arwalla to zaka tsefe, tsefa shi ne ka masa haka, haka tsefe gemen ka kenan. In kai ka tsefe sa cikin arwalla, wajibi ne duk wanda bai da gashin geme da yawa ya tsefe sa. Mun fahimta? Sai ma ce wa ghasli ma tala min al-lihyati al-kathifa, amma in ka da tarin gashin geme da yawa to baki ba tsefewa zaka ba, sai dai ka wanki, sai dai ka wanke sa. Al-thalithatu, rukuni farilla na uku, ghasl al-yadaini ma al-mirfaqain. Mal ya ce wanke hannaye tare da ijiyar hannu. Ijiyar hannu na daga cikin abin da ake wankewa, ma'ana idan ka wanke sai ka wanke har wajen ijiyar hannu, ya zama to nan kika duk ka wanke sa. Shi abin da mali yake ni. Wayajibu takhlilu asabi'ihima, kuma ya wajiba ka tsetsefe ɗan yatsunka na hannu, ɗan yatsar hannu wayannan nan sai ka tsefe su. Mun fahimta? In kana arwala kana wanke hannaye duka sai ka tsetsefe su. Wajibi ne inji malam, wajibi ne, ba fa sunna ba, wajibi inji malam.
In zaka yi arwalla ka tsetsefe waton yatsun hannayenka. Arrabi'atu, farilla na huɗu, mala ya ce mashu jami'ir ra'si, shafa ma dukkanin kai, ka shafa ma ko ina kin kai. Wa awwaluhu min mabda'il wajhi, mace farkon gashi, farkon kai daga farkon masomar goshi, daga masomar goshi, daga masomar goshi nan kenan ko? Ku riƙe abun nan. Daga masomar goshi har zuwa wa akhirihi muntahal janjama aw aljumjuma, aljunjuma, ƙarshen shi kuma ƙarshen kwatta, ƙeyar mutun. Mun san ƙeya ko kwatta? Muke cewa kwatta su ta ƙeya. To ƙarshen sa ƙarshen ƙeya kenan, daga goshinka, ai magabacin goshi zawwa ai ƙeyar mutun zaka shafa masa. Mafhum? Sai ce wa man tawadda'a, duk wanda ko yayi arwalla, summa qallama azafirahu, sai ya yanke akafensa. Kai ne kai arwalla zaka yi sallah, ba a fara ba sallar malumar rake wannan kada ya abun nan. Wanda yana sallah sai yayi arwalla sai ya yanke akafin hannayensa ko na kafa, to ya hukunta sai yake aw halaqa ra'sihi, ko kuma ya aske gashin kansa. Kai arwalla zaka sallah sai ka kawai sai ka bi a wajen mai kwafir, kawai sai ka shiga aka daidaita ka, aka mai ka samari. He, to yanzu wannan gashin da ka sauke, to ya hukuncin sa a musulunci? Wannan aka da ka cire, ya hukuncin sa a ciki? Wasu daga cikin malaman Malikiya suna ganin idan mutum yayi arwalla ya cire akafe sai ya saki. Har suka ce idan mutum yayi aski, bayan kakin yayi aski yayi arwalla, to wannan sai ya sake arwallar. Amma kauli mafi rinjaye ba za ka sake ba, ba za ka sake ba. A babu sake, kawai in kai arwalla ka cire aka yi lahiya lo normal. In ka aka cire maka, aka yi maka aski lahiya lo, ka tashi daidai, ka je kai sallar ka. Shi ne malam zai ga mana hukunci ne. Sai ya ce fa innahu la yu'idu ghasla mawdi'i at-taqlim wala masha ar-ra'si. Ba zai sake wanke inda aka cire akafe ba, don wasu ce zai wanke inda aka cire akafe. Ma'ana kai ne kai arwalla sai ka cire akafen hannunka yatsu, suka ce to zaka ƙara wanke yatsu ne, shikenan ka wuce wurin. Wasu suka ce sai ka sake arwalla. Wasu suka ce a'a, abin da zaka yi shine kawai arwallar ta yi, ba sai ka sake ba, ba sai mutun ya sake. Kuma wannan shine abin da yake mafi rinjayi. Wa ikhtulifa idza halaqa lihiyatahu, amma malamai sun yi saɓani cewa idan mutun yayi alwala sai ya ase gemi. Na'am, mutun ne yayi arwalla kawai sai ya ase gemensa, ya zashi? Wasu ka ce saboda aske gemi a musulunci abu ne wanda yake haramun, bai da kyau, yayi sabo. Wasu ka ce zai sake arwallan baki ɗaya. Wasu ka ce a'a, hurin gemi kawai fuska zai sake wankewa. Wasu ka ce ba zai sake ba. Abin da yake mafi rinjaye shine kawai ya roki Allah gafara, yayi istighfari. Kawai yayi istighfari sai a ci gaba da inda aka tsaya, kada ya saki. Allah ya dace da mu. Maliki cewa faqila yu'idu ghasl mawdi'iha wa qila la yu'id. Wasu ka ce zai sake, suka ce a zai sake ba. Al khamisatu, nabiyar, ghasl ar-rijlayn, shine wanke kafafu, ma'al ka'abaini, tare da ijiyar kafa. Sai an wanke su, ba wai zuwa a'a, har su sai an wanke, har su sai ka wanke. Idan baka san al-ka'abaini ba, sai ba ce wa huma al-azamati, su ne wasu kasusuwa guda bi annati'an da suka tsira fi tarfai saqaini, a gehen ƙauro. Wasu kasusuwa ne guda biyu da suka tsiro a gefen ƙauro. Kaga malam yami ya iya misali kore ko yadda mutun zai gane, ko baka iya Hausa baka ya an ce Kashin da yake kasusuwa guda biyu da suka tsiro gefen auro, ka san miye shi ake ce ma ijiyar kawa, alka'bai da kenan. Mafhum? Wa nudiba tahlilu asabi'ihima, mala ce an mandubi ne, mustahabbi ne ka tsefe, an so ka tsetsefe ɗan yatsun kafarka, amma in baka yi ba babu laifi, amma na hannu wajibi ne kai, amma na kafa in baka yi ba baka da laifi. As-sadisatu, na shidda, addalku, shine cuccudawa. Addalku cuccudawa, ya ce wa huwa imrarul yadi ala al-udwi ma al-mai, shine ka biyo da hannu, kucewar hannu saman gaba tare da ruwa, ka sanya ruwa kuma ka biyo ma wannan ruwan da hannu kana gogawa, shine addalku, ka cuccuda ko. Mafhum? Tayyib. Malal ce wala yushtaratu muqaranatuhu lis-sabbi, ba shar'anta cewa ba dole dan da zuba ruwa da gogawa, ba dole ba ne, ba sharadi ba ne a cewa da zuba ruwa da gogawa. Sai ya ce as-sabi'a, na bakwai, al-muwalatu, shine gaggawa. Wa huwa an yaf'al al-wudu'a kulluhu fi fawrin wahid, shine mutun yayi arwala gaba ɗaya cikin gaggawa guda, mana ya kama jiki cikin aiki guda. Kanka tsaya kana elegance sai kai wannan gabar ya bushe sannan ka kai, a'a, duka tare za ka yi komi da komi, bin gairi tafriqin, ba tare da rabawa ba, mutafahish, wanda yayi munana, ma'a zikri, tare tunawa, wal qudrati, da kuma watan iko na wanke wannan gabobin. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya datar da mu, kuma a cikin wannan babin ya kamata ƙarshen sa ya kamata mu kwana. Sati mai dawa sai mu dora akan sunnonin arwalla da ikon Allah subhanahu wataala. Daga nan kuma sai mu je mu ƙara zuwa abun da ya shahi mustahabbai da sauran abun da malam zai karanta da mu nan gaba. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya karɓa muna kurakure, Allah subhanahu wataala ya yahi muna, Allah ya iya muna abun da ba ma iya kawo na mu. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da sunayensa mafi tsarki, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya. Naga gashi ma muna cikin wata nema ko mutirna bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Allah subhanahu wataala ya sauka mana da damana mai tarin albarka, sannan kuma ya amfani da mu da abin da za a shuka, kuma ya sa a samu damana mai tarin albarka, ya samu wanye da wannan duniyar lafiya. Ɗaliban ilimi da muke tare da su, musamman ma masu shirye-shiryen fara jarabawa ta brevet da kuma bac, Allah ka san su kuma ka san niyyar kowanne daga ciki, Allah ka taimake su. Allah subhanahu wataala ka sa nasara da albarka a cikin karatun, ka samu wanye lafiya. Ƴan kasuwan mu Allah ya taimaka mana da su baki ɗaya. Ma'aikatan mu na gwamnati Allah ya ƙara albarka cikin aiki, wayanda ba su da aiki Allah ya ba su aiki mai tarin albarka. Ƴan S Media muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan aikin da kuke jan aiki talata sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.